Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 41. ASP da ke tsaye yana kallon su, duk da bai ji abin da Alami ɗin yake faɗa ba, shi ma duk waye. Idanuwansa kan fiskar Alami ya ce, "Muhammad, ina so ka kwantar da hankalinka, ka nutsu ka ba mu cikakken bayani akan inda Joy take. Ta haka ne za mu iya kuɓutar da kai idan ta zo ta bayar da shaida da bakinta, ta bayyana wa duniya gaskiyar abin da ke faruwa." Alami ya ɗan buɗe idanuwa yana kallon ASP. Gana haka sai ya gyaɗa masa kai alamun tabbatar da gaskiyar abin da ya faɗa. Ya lamshe idanuwansa sannan a hankali ya ce, "Ban san inda take ba, ni ma neman ta nake yi." Sai ɗaura da basu labari tun daga sanda ya farka bacci bai ganta ba, neman da ya shiga yi mata, ɓace hanyar da ya yi har zuwa kamun da mafarautan nan suka yi masa. Ya ɗaura da cewa, "Yallaɓai, ka taimake ni ka taya ni neman ta. Ina tsoron kar wani abu ya cutar da ita a wannan daji. Idan hakan ya kasance, ba zan taɓa yafe wa kaina ba." Tsananin tausayin sai sa dakta gaza sake cewa komai, sai ASP ne ya dinga kwantar masa da hankali, ya sanar masa cewa dajin ba mugun daji ba ne mai cutarwa. Babu abin da zai same ta insha Allahu, tare da bashi tabbacin cewa zai tashi yara baki rai bakin fama, inda har tana a cikin jejin nan. A yau ba sai gobe ba zai sa a ɗauko ta. Ko awa guda ba ƙara ba kuwa, ASP Gana ya tashi runduna guda ta jami'an tsaro ɗauke da duk wata na'ura da za ta taimaka ta sauƙaƙa wajen neman ta a cikin dajin suka ɗauki hanya. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Kai tsaye dakta asibiti ya wuce da su Umi domin yanayinta ya nuna tana buƙatar ganin likita. Har Fatima sai da ya duba, yi mata allurai, ya bata magunguna. Umi kam gado ya bata, ta kwanta ya ƙara mata ruwa. Mama Amira da mahaifiyar Aliyu su ne suke kula da su. A yayin da aka tashi runduna guda zuwa jejin Kirya domin ɗauko Joy. Tuni, private jet ɗauke da wasu jami'ai cikin sirri suka nasarar fitar da ita tare da Alhaji Attahiru Aliko Haidara daga wannan daji tun da sauran duhun asubahi. Sun gano inda suke ne ta hanyar tracking ɗin layin da Joy ta kira da shi. Duk da cewa Joy tun daga yarintarta har girma cikin arziki ta yi su mai sunan arziki, amma sai da ta shaida cewa lallai Alhaji Attahiru, wanda ta yi wa laƙabi da Baba, ba ƙaramin mutum bane ba. Joy bata san ina suka nufa ba. Ita dai kawai ta shiga jirgi kamar yadda ɗaya daga cikin mutanen ya umarce ta bayan sun saka Baba. Da zuwa lokacin ya gama ficewa daga hayyacinsa, da alamu ma babu numfashi a tattare da shi. Kai tsaye a harabar wani tamfatsetsen gida, wanda ya amsa sunan gida ko a cikin jerin gidaje. Saboda irin tsabar haɗuwa da tsaruwan da ya yi baya ga uwar dukiyar da aka narka a cikinsa. Ta saba ganin manyan gidaje tsararu ba ma iya faɗin Najeriya ba, har da ƙasashen ƙetare, amma za ta iya rantsuwa ba ta taɓa shiga gidan da ya kai wannan gida komai ba. Suna sauka a harabar gidan, mutane ne a tsatsaye, wanda alamu ya nuna dogon jiran isowar suke yi, ba su wuce su bakwai ba. Ɗaya daga cikin mutanen, wanda shine kaɗai shigarsa ta bambanta da ta sauran, domin shi sanye yake da manyan kaya complete shigan malam Bahaushe. Daga ya iso gaban jirgin jiki na rawa, daidai lokacin da jami'an da ke cikin jirgin suka fito da Baba da baya ko numfashi. Babu ɓata lokaci ta ga wata mota mai kama da ambulance ta iso wajen, an saka shi a gaggauce. Babu ɓata lokaci kuma daga an figi mota a 160. Nan kuma wasu ƙananan motoci masu masifar kyau guda biyu su ma suka ƙaraso gabansu. Alhaji Shamsu da ke amsa waya yana tafiya a gaggauce zuwa ga motocin nan. Ya tattare riga zai shiga ɗaya daga cikinsu, wanda wani daga cikin escort ɗin nan ya buɗe masa, kamar an ce wa yago ya hango ta tsaye tana rarraba ido. Cak ya dakata ya ɗan ƙure ta da kallo na wasu sakanni, sai kuma ta ga ya fito ta da hannu. Ta ƙarasa gabansa tana sake ƙanƙame riga Alamin da ke cikuikuye a hannunta. "Muna Abuja, yes ƙwarai, fitar sirri ne. Ba na son kowa ya san da bayyanar yaya har sai Allah ya dawo da shi lafiya. A tsarara bincike da kyau. Okay, take care, sai mun dawo. A yi mana addu'a." Abin da ta ji ya faɗa kenan, kafin ta ga ya sauke waya a kunnensa ya kalle ta ya ce, "Yaya sunanki?" "Farhat." Ta samu bakinta da faɗin haka. Sai ta ga ya saka mata murmushi mai kyau. Baro-baro ta hangi tsantsan kamarsa da Baba. Sai dai wannan ya nuna wancan yarinta kaɗan a fuska. A zuciyarta take raya cewa duk yadda aka yi ɗan uwansa ne na jini. Zancenta ya katse lokacin da ta ga wata mata cikin suit ta isa wajen tare da kamewa. Jita ya ce, "Sima, take good care of her kafin mu dawo." "Yes sir, insha Allah." Daga haka ko kallonta bai ƙara yi bai faɗa motar. Sauran escort ɗin suka shishiga kamar walƙiya suka fice daga haraba gidan. "Welcome to Haidara Palace, ‘yan mata." Muryar matar da aka kira da Sima ya daƙile mata tunani, ta ɗago ta kalle ta. Sai ta saka mata wani murmushi, tare da nuna mata main entrance na asalin cikin gidan, da hannu ta yi mata alamun su je. Sai ta haɗiye wani busasshen yawu kafin ta rufa wa Sima baya, wacce ta yi gaba.
Sai da Ummi ta kwashe kwana 3 a asibitin Dr. Abdul yana bata kulawa kafin ya sallame ta. Bayan rana ta yi sanyi da kanshi ya ɗauko ta a motarsa, ya kawo ta a ƙofar gidanta. Wanda tun da safiyar ranar da za a yi sallaman maman Amira ta sanya Aisha da ƙanwarta mai bi mata suka shiga suka gyara ko'ina suka share. Tun da suka kamo hanya nasiha yake yi mata tare da kwantar mata da hankali, ya ɗaura da bata shawara akan ta dage da addu'a. Shiru ta yi tana sauraron sa ba tare da ta ce masa komai ba har ya yi fakin a ƙofar gidanta. Sai sannan ta juyo ta kalli fuskarsa da ba ta son yi wa kallon ƙwarilla saboda wani yanayi da ke jefa ta a cikin birkicewar tunani. A duk lokacin da ta yi masa kallon da ya kai na sakan 10, take sai ta ji tana neman ficewa daga hayyacinta. Sai ta dage sosai ta kama ambaton Allah a zuciyarta, sannan take jin komai ya ɗauke. Cikin sa'a idanuwansu ya game da juna, da wani irin sauri ta yi ƙasa da kai kamar mara gaskiya. Ta rintse idanuwa saboda sarawar da kan yi. Ga bugun zuciyarta da ya ƙara ƙarfi nan take. Da ƙyar ta buɗe bakinta da take jin sa ya yi mata nauyi matuƙa, ta shiga jero masa godiya da sanyayyen muryarta da ta yi laushi sosai. Fuskar ta ya ƙware da kallo a zahiri, a baɗini kuwa tuni ya yi nisa cikin kogin tunanin wata rayuwa da ta shuɗe masa shekarun baya. Bai ankare da irin nisan da ya yi ba, sai da ji ƙarar bugun ƙofar motar, alamun ta fice, ya firgit ya zabura ya miƙe shi ma da sauri, ya ɓalle murfin motar ya fita. Safiya Hayat, ya furta yadda za ta iya jiyo sautinsa. Cak ta dakata daga ƙoƙarin sanya ƙafarta a cikin zauren gidan da take ƙoƙarin yi. Saboda yadda kiran da dakta ya yi mata da sunan da bata taɓa jinsa ba ko a mafarki ya daka mata zuciya. Sai ta juyo tana kallon sa ya ƙaraso gabanta. Ummin Fatima, na ce ga wannan kirki a hannunki. Kallon kuɗin da yake miƙa mata tai na 'yan sakanni kafin ta saka hannu ta karɓa. Ta yi ɗan murmushi tare da cewa, na gode sosai dakta, Allah ya biya ka da gidan aljanna. Daga haka bata jira cewarsa ba, ta yi ta shige gidanta bakinta ɗauke da sallama. Wani ƙayataccen murmushi ne subuce masa ba tare da ya shirya ba. Lokaci ɗaya kuma ƙwalla ta cika masa idanuwa. Alhamdulillah ya rabbi, haƙiƙa wannan shine lokacin da nake ta jira. Ya furta yana mai lumshe idanuwa. Hakan ya baiwa hawayen da ke maƙale a idanuwansa damar zurarowa. Ya saka hannu ya ɗauke su yana mai faɗaɗa murmushinsa. Ya saka hannu ya ɗauke su yana mai faɗaɗa murmushin fuskarsa kafin ya juya ya shige motar sai fice daga layin. Tamkar an yi kuwa haka jama'an layin suka dinga tururuwar shigowa gaisar da Ummi. Tsaba gulma har da maza, wasu ma bayan unguwar ba ne ba domin bata gane su ba. A wannan ranar ne rundunar jama'an da aka tura jejin Kenya domin su taho da Joy suka cika kwanaki 3 ƙur suna bulayin neman ta ta hanyar yi wa jejin nan sala-sala, amma ko inuwa ta basu gani ba. Sai suka tattaro suka dawo da labari mara daɗi bayan sun gama yadda tabbas ba ta jejin, domin idan har tana nan ko aljana ce a irin binciken da suka yi ya ci a ce sun ganta. Wannan labarin ya ƙara tayar da ƙura ainin. Yanke jiki Mr. James yayi ya faɗi babu numfashi aka yi asibiti da shi. John kuwa tuɓewa ne kawai bai yi ba ya bi titi, amma sai da ɗan ƙaramin hauka. Dan mota ya figa zuwa police headquarters da bindigar Papa mai lasisi, wai zai harbi Alami idan bai gaya masa inda matarsa take ba. Da ƙyar aka iya dakatar da shi. A gurin mom ba ƙaramin farin cikin samun wannan labari ta yi ba. Dama tun da aka tafi jinin taƙumba yake, addu'a ta da kufa yi sosai. Ta so a ce gawar Joy ɗin aka tsinto, domin ta tabbata ganin Joy a halin yanzu daidai yake da buɗe babin farko na tonuwa asirinta. Don har ta riga ta shirya tsaf na hanyar da za a bi a sace mata Joy ɗin a hallaka mata ita cikin ruwan sanyi. Ko da kuwa an ganta sai gashi ko inuwarta ba a samu ba. Amma da ke original munafuka ce, tsaba kuka da ihun zage-zage da tsinewa Alamin tare da cin mummunan alwashi a kansa da ta dinga yi, sai da muryarta ya doɗe ko ta yi magana ba a ji. Esther da wasu daga cikin hadimanta da ke good time da su, irin su Madandora, haka suka taru a kanta suna rarrashinta, amma kamar ƙara zuga ta suke yi. Mutanen gari ma ba basa baya ba, kuwa faɗin albarkacin bakinsa yake yi. Majority cewa suke dama ƙarya yake yi. Joy ba ta wannan dajin. Kawai wasa yi da hankalin hukuma. Wasu na bayar da shawarar a azabtar da shi har sai ya faɗi inda ya kai ta ya ɓoye. A wannan rana, Ummi, Fatima Aliyu, Dr. Abdul da duk wani masoyin Alamin bai yi baccin kirki ba. Duk yadda ASP Gana ya so ya hana yi wa Alamin mummunar tuhuma irin wacce ake yi wa masu manyan laifi, bai samu wannan dama ba, domin daga sama an fi ƙarfinsa, amma duk da haka ya yi iyakar bakin ƙoƙarinsa kamar yadda ya ce zai yi. Alamin ya sha baƙar azaba kafin ya yarda ya amsa laifin cewa da gaske sace Joy ya gudu da ita, amma daga haka bai kuma ƙarawa da komai ba.
Su kansu sun saka wa taurin kansa, sai ka ce ɗan aljana, cewa wani daga cikin masu yi masa tambaya. Haka dai suka tattara bayanan ƙarya da gaskiya, suka haɗe waje guda suka miƙa case ɗin kotu. Fita wannan sanarwa ya daki zuciyar Mom da muƙarrabanta, musamman da Kabal ya kira ta minti 10 kafin ta samu labarin shiga kotu. Babu wanda ya kai Dr. Abdul murna da wannan batu. Sun yi dogon tattaunawa da ASP a game da yadda za su bullo lamarin, inda ASP ya yi nufin sada shi da wani hatsabibin lauya wanda ya yi da ƙwarewarsa. Ya kalli ASP yana sakin wani lafiyayyen murmushin da ya sanya ASP kafe shi da idanuwansa. Tsananin nisa da ta yi tunani ya sa bata kula da wanzuwar Sima da ke tsaye a kanta ba, har sai da ta tsinkaye muryarta tana kiran sunanta. Ta ɗago a sanye ta watsa mata fararen idanuwanta ba tare da ta amsa ba. Sima da ta saba da ganta cikin wannan yanayi tun zuwanta gidan, yau kimanin kwana 8 kenan. Fuskar ta ɗauke da damuwa ta ce, "Zan fita, ko kina buƙatar wani abu?" Ta girgiza kai alamun babu. Sima bata damu ba, domin ta riga ta saba da wannan yanayi na yarinyar. Idan za ta yi mata magana sau 20, bai fita masa bi ba, su ma a taƙaice. "Alright, ba zan dawo da wuri ba, maybe sai dare. Make sure you take your drugs on time." Yanzu ma da kai ta amsa mata. Sima ta yi murmushi har ta juya za ta fice daga ɗakin kuma, sai ta juyo a hankali ta ƙaraso gabanta ta tsugunna, tana kallon cikin idanuwanta da ta ƙure ta da su ta ce, "Don Allah ina so ki cire damuwa a ranki, duk abin da yake daminki, ki gaya wa Allah, ki karanta Alƙur'ani mai girma. Waraka ce ita kan dukkanin matsalar ta damu bawa. Zan tafi, don Allah kar ki kuka, kin ji?" Karo na farko da ta ɗan saki wani light smile sannan ta gyaɗa kai. Murmushi Sima ta yi kafin ta ce, "Kin mun alƙawari?" Ta lumshe kyawun idanuwanta ta buɗe a hankali kafin ta gyaɗa kai tare da cewa, "I promise, aunty." Sima ta juya ta fice daga ɗakin bayan ta kunna mata talabishin ta kama mata tashar Larabawa. Zuciyarta da da tausayin yarinyar saboda ta fahimci tana tattare da wani damuwa mai girma wanda ke hana ta sukuni. Da alamu yana cinta sosai a zuciya domin har kuka ta sha kama tana yi sau babu adadi. Bayan fitar Sima, miƙewa ta daga zaunen da take a bakin gado, sama da awanni 3 kenan tana aikin tunani. Abubuwa guda biyu ne suka haɗu suka yi ƙwaƙwalwarta da ya ƙaramar zuciyarta da bata san komai ba, sosai taron dangi. Na farko dai, Alamin ne. Idan ta tuna yana cikin wannan daji yana bulayi shi kaɗai, ba tare da ya san inda take ba, ba ta san lokacin da ƙwalla ke ziraro mata. Ta ɗauki laifin komai ta ɗaura a kanta. Tuhuma kanta take yi a kullum. Me yasa ta gusa kusa da shi ba tare da saninsa ba? Ko shakka ba ta yi akan raɗin da zuciya take yi mata na cewa neman ta ya shiga yi daji, amma me yana shi dawowa? Wannan tambaya kan sa zuciya ta yin wani irin yunƙuro, har sai ta ji kamar za ta faso ƙirjinta ta yi waje, saboda munanan amsoshin da kan biyo bayan tambayar kai tsaye daga cikin ƙwaƙwalwarta. Sai kuma maganar Mom da ya kasa daina amsa kowa cikin kunnuwanta. "Ƙwarai da gaske ne, ban haife ki ba, ban haɗa jini da ke ba, ke ba kowa bace a gare ni, face tsanin abin da zan yi amfani da shi domin ya ciccira ni sama. Na kai matakin da nake fatan kaiwa a rayuwa, a ranar da kika fito duniya, a kashe mahaifiyarki akan idanuwa na ko ganin ki bata yi ba. Haka ke ma kashe kin sa ai na fanshe ki domin cika burina, wanda na san kin ji komai ba sai na sake maimaita miki ba." Ko kalma ɗaya ta kasa gogewa daga cikin wannan amsa da mama ta bata a lokacin take roƙonta akan ta ƙaryata abin da kunnuwanta suka jiyo mata tana faɗa ma Dandora. Sai dai ta gaza gaskata lamarin, har yanzu gani take kamar farki take yi, musamman idan kwakwalwarta ta kuma watso mata sautin kururuwarta a lokacin da take bayar da umarnin a kashe ta. "Ku bi bayan su Bullet, ku kashe su baki ɗaya, daga ita tsinannen yaron nan, ku hallaka min su na roƙe ku." A hankali ta dinga takawa kamar mai tausayin ƙasa, ta nufi wawa keken toilet ɗin da ke ɗakin. Fitsarin da ya tashe ta ta yi bayan ta gama, ta ƙarasa gaban sink ta tara ruwa ta wanke fuskarta, sannan ta fito. Har za ta koma bakin gado ta kwanta, sai kuma ta fasa ta nufi gaban dogon mirror da ke manne a wani side na ɗakin ta tsaya. Tun daga sama har ƙasa take ƙarewa kanta kallo, sanye take da buɗaɗɗiyar abaya baƙa mai bala'in kyau. Amma kan bai hana ta hango ramar da ta yi baro-baro ba, dai ta fice daga asalin kamanninta saboda rashin kwanciyar hankali. Ita kanta gani take yi kamar ba ita ba, musamman a cikin irin wannan shiga ta abaya, wanda shi ne yafi yawa a cikin kayan da Sima ta bata ta dinga sakawa. Jiki a sanye ta koma bakin gado ta zauna ta zuba tagumi. Kuka ne ke tunkuɗo mata daga can ƙasan zuciyarta. Sai dai alƙawarin da ta ɗaukar wa Anti Sima take son cikawa. "I wish I can read Quran like you said, Aunty Sima. Da na yi ta karantawa har sai na gaji, ko zan samu sassauci a zuciyata." Ta furta hakan tana sakin murmushi. At the same time kuma, hawayen da take ƙoƙarin riƙewa kuma suka zubo mata. Da sauri ta goge su tana girgiza kai tare da faɗin, "No, no, kar mu yaka da ku, alƙawarin na ɗauka ba zan yi kuka ba yau." Remote ta ɗauka kusa da ita, Ta ƙara volume na talabishin. Take sautin karatun Alƙur'ani cikin Suratul Kahfi da wata kyakkyawan yarinya ke yi a cikin wani ƙira'a mai daɗin gaske ya karaɗe ɗakin. Sautin ya ratsa har cikin kunyarta. Ta limshe ido tana jin wani nutsuwa da ta daɗe rabon da ta ji irinsa na ratsa zuciyarta. Wuraren ƙarfe 5 na yamma ta gama shiryawa cikin dogon wandon palazzo da riga da wani material ruwan ƙasa mai kyau. Ya yi mata kyau sosai kamar ba ita ba. Yau jin zuciyarta take yi wasai, bata san dalili ba. Haka kurum ta ji duk wani nauyi da ƙuncin da take kwana ta wuni a ciki ya ragu kashi 60 cikin 100. Bel ɗin kayan ta ɗauka ta yafa a kanta, ta fito daga ɗakin zuwa haɗaɗɗen falon da za ka wuce kafin ka isa ga ɗakin nata. Babu kuwa sai ƙaton TV da ke ta aiki ba ji ba gani. Ta ware ido tana ƙarewa falon kallo, domin tsawon zamanta a gidan nan wannan shine karanta na uku da ta fito daga ɗakin. Tsaruwar falon na musamman ne kamar ba a Najeriya ba, ko falon fafanta da ya fi dukkan falukan gidansa haɗuwa da tsadaddun kayan alatu na more rayuwa ba zai gwada masa komai ba. Manyan hotunan da ke manne a kowane bango na cikin falon suka fi komai fuskar hankalinta. Duk hotuna na family ne, daga inda take tsaye tana iya gane hakan, sai da bata ganin fuskokin mutanen da ke hoton da kyau saboda girman falon ba na wasa ba ne ba. Idanuwanta akan wanda ya fi jan hankalinta ta dinga takawa a hankali. Ta isa gaban hoton, da alamu hoton ba na yanzu ba ne ba, amma kan bai hana ta gane baba ba. Wanda shine a tsakiyar hoton. Gefensa wata hamshakiyar mace ce da ta amsa sunanta. Ta ci ado sosai cikin gwalagwalai wuya da hannu, sai walwali take yi. Yanayin zaman da suka yi kawai ya tabbatar mata da cewa matarsa ce, domin har da ɗan dafa ta yi, ita kuma ta ɗan kwantar da kanta a gefen kafaɗarsa. A gabansu kuwa wasu zaratan matasa ne guda biyu masu tsananin kama da baba, da alamu yaya da ƙani ne. Babban ba zai wuce shekaru 16 ba, yayin da ƙaramin ba zai wuce 10 zuwa 11 ba, zaune cikin shiga iri ɗaya. Kallon baba take tana kallon matasan, kwakwalwarta na yi mata kai kawo. So take ta tantance kafin ta gaskata abin da zuciya take raya mata na cewa su ɗin 'ya'yansa ne. Sai tana ganin kamar a shekarunsa a hoton ba zai iya haifa 'ya'ya masu irin wannan girma ba. Shagala ta yi sosai da kallon hoton. "Who are you?" Ta ji an furta daga bayanta. Da sauri ta juya, gabanta na faɗuwa saboda yadda murya ta daki zuciyarta. Idanuwanta ya sauka akan kyakkyawan fuskar matashin saurayi da ya jiƙu da kuɗi da ƙwalisa. Tamkar idanuwansu za su magantu. Haka suka zuba wa juna idanuwa, kowannensu gabansa na faɗuwa. "Salman," Sima ta furta, wacce shigo wata falon kenan ta ci karo da abin da ke faruwa. A tare suka juya suka kalle ta. Lokaci ɗaya murmushi ya yalwata a fuskarta. Sima ta ƙaraso tana bin sa da kallo mai nuni da zallan mamakin ganinsa. Bakinta ya kasa rufuwa. "Shh!" Salim ya furta tare da ɗaura hannunsa akan leɓensa yana dariya ƙasa-ƙasa. "Kar ka ce baka tafi ba." "No anty, dawowa ne." Ya furta yana sake murmushinsa da ke ƙara zabarar da zuciyar Joy da ta daskare tana kallon sa. "Oh my God, Salim. Salim, baka jin magana." Ta furta cike da damuwa. "Ku yi haƙuri anty, ku fahimci halin da nake ciki. Wala ba zan iya gane komai ba ko na tafi. Abuna ne fa ya ɓata. The world Alhaji Attahir Aliko Haidara." Ya ƙara shi maganar lokaci ɗaya fuskarsa na sauya daga murmushi zuwa dan ƙararriyar damuwa. Federal High Court of Justice, Monday morning. Ƙarfe 10 daidai aka fara gabatar da shari'ar su Alamin. Makil kotun yake da jama'a babu masaka tsinke. Bayan mutane abokanan arziki da na kasuwancin Papa da garuruwa mabambanta, ciki har da Mr. William da yawa Najeriya da Rimikiya a daren jiya. Papa da mukarrabansa suna daga gaba-gaba. An gabatar da wanda ake tuhuma, wato Alamin, gaban kotu. Bayan gabatarwa, alkali ya ba wa lauyoyi dama na aka shiga fafatawa tsakanin lauyoyin masu tuhuma da kuma hatsibibin lauyan da ASP Gana ya ɗaukar wa Alamin kamar yadda ya alkawari. To masu sauraro, ko ya wannan shari'a za ta kaya? Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda abin zai ci gaba da kasancewa. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, assalamu alaikum.